Wani ɗan Najeriya kisan gilla a ƙasar Aljeriya. Ƙungiyoyin ƙwadago a jihar Zamfara sun yabawa gwamnatin jihar kan biyan albashi ga ma'aikata. Tinubu zai wuce London daga ƙasar Paris. Sanata a Kwara ya biya wa 'yan mazaɓarsa su kimanin 23 aikin hajji.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To sai ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labarun na wannan rana tare da ni Anas Ya'u Gusau. A jihar Zamfara, ƙungiyoyin NLC da TUC sun nuna farin cikinsu ga gwamnatin jihar kan biyan albashin ma'aikata na watan Afrilu da Mayu. A cikin wata sanarwar da shugaban ƙungiyar ƙwadago Comrade Sani Halliru haɗi da takwaransa na TUC Comrade Sa'idu Mudi suka rattafawa hannu, sun ce ma'aikatan gwamnati da 'yan fansho sun fuskanci wahalhalu sakamakon rashin biyan su albashi na watanni 3 da kuma fansho, wanda ya haifar da yunwa da rashin tabbas a tsakanin iyalan ma'aikatan a jihar ta Zamfara. Haka sun ƙara da cewa a cikin ƙasa da wata ɗaya da karɓar ragamar jagorancin jihar da sabon gwamnan jihar Dr. Dauda Lawal Dare ya yi, an ceto ma'aikatan Zamfara ta hanyar biyan albashin. To sai dai ƙungiyoyin NLC da na TUC na ƙasa reshen jihar ta Zamfara sun buƙaci gwamnatin jihar da ta ƙara azama ga sauran ma'aikatan wasu ma'aikatu da har yanzu ba su samu albashin watan Maris ba. Haka zalika sun yi kira ga gwamnatin jihar da ta tabbatar da biyan albashin ma'aikata a kan lokaci da kuma kuɗaɗen fansho da sauran abubuwan jin daɗin jama'a domin samun ingantacciyar dimokuraɗiyya a jihar ta Zamfara. Sanata mai wakiltar Kwara ta Tsakiya, Malam Saliu Mustapha ya ɗauki nauyin alhazai su aƙalla kimanin 33 don aikin hajjin bana a mazaɓarsa. Sanatan ya ɗauki nauyin alhazan ne ƙarƙashin gidauniyar Saliu Mustapha zuwa ƙasa mai tsarki. Tallafin ya ƙunshi kuɗaɗen guzuri haɗi da dukkanin buƙatunsu. Da yake jawabi yayin bankwana da waɗanda suka ci gajiyar a ranar Alhamis a Abuja, Sanata Mustapha ya buƙace su da su zama jakadu na gari a jihar da Najeriya baki ɗaya. Sanatan ya kuma buƙaci maniyyatan da su bi ƙa'idojin da hukumar Saudiyya suka shimfiɗa. Wasu daga cikin waɗanda suka ci gajiyar tallafin sun bayyana godiyarsu ga sanatan bisa karamcin da ya yi da kuma jajircewarsa na tallafawa marasa galihu a cikin al'umma. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kammala ziyarar aiki da ya kai birnin Paris na Faransa, inda kuma zai wuce birnin London a yau Asabar, kamar yadda fadar shugaban ƙasa ta bayyana. Tun da farko dai, an tsara Tinubu zai koma gida Abuja ne bayan kammala taron, wanda shugabannin Afirka suka tattauna harkokin kasuwanci da zuba jari a nahiyar. Yanzu zai wuce birnin London na Birtaniya don yin wata ziyara a ƙashin kansa, a cewar sanarwar. Haka ma sanarwar ta ƙara da cewa shugaban zai koma gida kafin bikin Idin Babbar Sallah wanda za a fara a ranar Laraba mai zuwa. A ranar Talata ɗin da ta gabata ne Tinubu ya tafi Paris tare da rakiyar wasu daga cikin masu bashi shawara a fannona daban-daban kan sha'anin mulki da shugabanci.
Wani ɗan Najeriya mai suna Shamsu Muhammad ya gamu da ajalinsa yayin sulhunta wata hatsaniya da ta kaure tsakanin Hausawa mazauna Algeria da kuma wasu 'yan asalin ƙasar. Lamarin ya faru ne a jihar In Guezzam ta ƙasar Algeria. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa hatsaniyar ta kaure ne tsakanin abokin mamacin da kuma wani mai shago. Bayan sasanta rikicin ne daga bisani wasu mafusata suka farwa mamacin a matsayinsa na abokin wanda abun ya faru da shi. Bayan gama dukansa da ƙarafa ne suka tsere kafin zuwan jami'an tsaro, kuma daga bisani suka garzaya da shi asibiti. To sai dai bayan kwanaki 8 yana jinya, rai ya yi halinsa a sakamakon miyagun raunuka da ya samu. Da aka tuntuɓi jakadiyar Najeriya a Algeria, ta tabbatar da faruwar lamarin, kuma ta ce ta tura jami'ai domin gudanar da bincike kan faruwar lamarin. Shi dai Shamsu Muhammad ɗan asalin Ruwan Ɓaure ne ta ƙaramar hukumar mulkin Gusau a jihar Zamfara, kuma ya gamu da ajalinsa ne sakamakon sana'ar tela da ta kai shi a ƙasar. To duka-duka a nan labarun suka kammala. A madadin wa'anda suka tallafa labarun suka zo kamar yadda kuka ji su, ni da na karanto nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.